Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hausa Chemist TV ke muku barka da wannan lokaci. A cikin shirinmu da muka saba gabatarwa mai taken ƙarshen matsafa da bokaye. A yau insha Allah za mu tattauna akan abin da ya shafi sihirul marad, ma'ana asirin sanya wa mutum cuta a cikin jikinsa. A biyo mu domin jin abin da ke ciki. Ma'anar sihirul marad, asirin sanya wa mutum cuta a cikin jikinsa, me ake nufi da shi, me ma'anarsa? Wani asiri ne da ake yi domin sanya wa mutum cuta a cikin jikinsa, domin lalata masa wasu gaɓoɓi na jikinsa kamar haka: hannu, a ce hannayensa gabaki ɗaya sun lalace, ko idanunsa, ko kunnuwansa, ko ƙafafunsa, ko a taɓara masa ƙwaƙwalwarsa, ko dai wani sashe daga cikin sashen jikinsa. Yana da alamomi, su ne kamar haka. Akwai gamammun alamomi, sannan akwai alamomin da sun shafi wannan asirin. Su gamammun alamomi sun shafi dukkanin wani asiri, wani sihiri da za a yi wa mutum. Na farko, akwai tsananin ciwon kai, ko da yaushe mutum yana jin kansa yana bugawa. Na biyu shine ciwon mara mai tsanani ga mata. Galibi mace za ta dinga jin ciwon mara mai tsanani a kodayaushe, dukkanin lokutan da take zaune. To wannan alamomi ne daga cikin manya-manyan alamomin asiri, wanda wannan ciwon maran za ta iya zuwa ta ga likita kuma a ga cewa ba ta da wata cuta. To wannan manya-manyan alamomi ne daga cikin alamomin da suke na yin asiri. Na uku daga cikinsu, yawan munanan mafarkai. Mutum yana kwance, ko da yaushe zai ga ya faɗo daga sama, ko ya mafarki da wani abu na binsa, ko ya mafarki da mugayen namun daji suna bibitarsa, ko suna neman cinye shi, ko suna neman halaka shi. To wannan gabaki ɗaya manya-manyan alamomi kenan. To za mu tafi alamomin da suka shafi wannan asiri kawai, wanda suka shafe shi iya shi kaɗai. Wannan na gabaki ɗaya ne, gamammun alamomi. Alamomin da suka shafi wannan asiri shi kaɗai su ne: na farko, akwai tsananin ciwo a cikin jikin mutum ko wata gaba daga cikin gaɓoɓin jikinsa, ya ji tana masa ciwo, amma kuma idan an je an yi gwaji wajen likitoci a asibiti, to ba za a ga wannan ciwon ba, sai su ga cewa lafiyar wannan gaɓar ƙalau, amma kuma shi yana jin wannan ciwon. To wannan ba cuta ba ce ba, asiri ne. Sakamakon idan ciwo ne, yayin da likita ya je ya duba, aka yi hoto, za a tabbatar da cewa akwai cuta a jiki. Amma an yi hoto babu cuta a jiki, an tabbatar da lafiyarka, amma kai kana jin wannan ciwo. To wannan alama ta farko kenan daga cikin alamomin wannan asiri da ake sanya wa mutum cuta. Na biyu shine yawan jin wata alama a cikin gaɓoɓin mutum, kamar tafiyar tsutsa haka, yana ji ana masa tafiya haka a cikin wannan gaba daga cikin gaɓoɓin da suka samu wannan cuta, ko hannunsa ko ƙafarsa ko dukkanin jikinsa gabaki ɗaya ko ɓarin jikinsa. Na uku daga ciki shine shanyewar gaɓar mutum ko ta daina aiki kwata-kwata. Su ne kamar haka gaɓoɓin kenan. Gaba ta farko ita ce ƙafa. Ƙafar mutum za ta iya shanyewa ko wani abu makamancin haka. Na biyu, shanyewar rabin jikin ɗan adam. Mutum rabin jikinsa zai iya shanyewa a kowane lokaci, sannan idan an je wajen likitoci ba za a gano cewa akwai cuta a jikinsa ba. Na uku shine shanyewar hannayen mutum. To wannan shanyewar hannayen, da za a je a gwada, Ba za a ga wata cuta ba, amma hannayensa sun riga sun shanye, ba sa aiki. Na huɗu shine shanyewar jiki ga baki ɗaya. Mutum ya kwanta ba zai iya yin komai ba, ya zama tamkar tabarma, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Na biyar shine ɗaukewar gani, ma'ana makanta kenan, idansa ya daina gani kwata-kwata ko yana gani ba sosai ba. Wani da zai je wajen likitan ido zai ce idanka lafiyar salau, amma kuma baya gani. Sai na shida shine ɗaukewar ji, ma'ana kunnensa ba zai dinga jin sauti yana shiga ciki ba, ya zama ko da yaushe kawai ya an mai da shi kurma ko bebe, baya jin magana, ballantana ya iya mayarwa. Na bakwai shine rufewar bakin mutum. Yana jin magana amma shi ba zai iya yin magana ba, wanda a da yana yin magana, sai dai ya dinga nuni da hannayensa kawai. Ya 'yan uwa, da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna subscribe, sannan danna ƙararrawar sanarwa, sakamakon in mun ci gaba da sauke shirye-shiryenmu a ci gaba da gani domin samun fa'idoji. A jirace mu a bidiyo na gaba domin jin dukkanin abin da ya shafi wannan bakin asiri. Za a iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook domin neman ƙarin bayani ko shawarwari.